Saboda Nuhu Ribadu ai na daga cikin fuka-fukan tsaro na ƙasanmu Najeriya, ina daga cikin fuka-fukai na mai girma Ahmad Bola Tinubu. Ai idan ka cire Nuhu Ribadu, to ka ruguza gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. In ka cire Nuhu Ribadu, ka ruguza harkar tsaro a Najeriya. Don haka mukiya ne, kuma ka san da yake lokacin siyasa ne, ba za ka hana 'yan adawa watan yin irin wannan ba. Sannan akwai ejoji da aka bazo wanda za a ce a zo a yi ta kalubalantakar Nuhu Ribadu, ba don wani abu ba, iyayen gidansu suna son kujerar. Amma ina so in gaya maka, a tarihin Najeriya, a matsayinka na ɗan jarida, babu wanda ya zama garkuwa ga Najeriya, ga tsaron Najeriya irin Nuhu Ribadu, saboda aikin aikace yake, a zahiri yake. Mutum ne mai hazaƙa, mutum ne mai basira, mutum ne wanda yake ya san tsaro inna ya kamata. Ka tuna fa, Nuhu Ribadu nan fa sai da ya shekara 2 a Afghanistan akan harkar tsaro, ije Majalisar Ɗinkin Duniya akan harkar tsaro ya aiki. Don haka wai ba wai a sama ya koya ba, sai da aka karantar da shi kuma ya zo yi shi practical. Don haka duk mutanen da suke cewa a cire Nuhu Ribadu, wannan zance ne irin na mukiya wanda ba har abada ba za su samu nasara ba. Kuma da suke cewa a cire Nuhu Ribadu, waɗanda ba sa son Ahmad Bola Tinubu a shugabancin Najeriya ne. Amma in dai kana son shugabancin Ahmad Bola Tinubu i ɗore, to idan ka rusa mai girma Nuhu Ribadu, ka rusa gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu.
To da yake kayi magana akan zargin wasu da hannu wajen aikata wannan ta'addanci.